Isra'ila na shan suka bayan hana dukkan kayan agaji shiga Gaza. Za a koma tattaunawar kafa sabuwar haɗaka ta gwamnatin Jamus. Zelensky ya ce babu abu wato ba abu ne mai sauƙi a samu shugaban da zai maye gurbinsa ba a Ukraine. Isra'ila na ci gaba da shan suka mai zafi daga ɓangarori daban-daban na duniya bayan sanar da katse dukkan nau'in tallafi daga shiga zirin Gaza. Ƙasashen da suka shiga tsakani, wato Qatar da kuma Masar dai, sun zargi Isra'ilar da saba yarjejeniyar tsagaita wuta da ta sanya wa hannu tare da amfani da yunwa a matsayin makamin yaƙi. Kashin farko na yarjejeniyar dai ya ba da damar a riƙa shigar da kayan agaji zirin Gaza bayan shafe watanni ana fama da buƙatar su, musamman ma magunguna da abinci, ba tare da samu ba. Hamas ta zargi Isra'ila da ƙoƙarin kaucewa kashin farko na yarjejeniyar tsagaita wutar bayan ya ƙare a ranar Asabar. Isra'ila dai ta yi iƙirarin cewa wani sabon ƙudurin Amurka ya buƙaci a tsawaita kashin farko na yarjejeniyar sakamakon Ramadan maimakon shiga kashi na biyu wato wanda da zarar an fara shi babu komawa yaƙi. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa wa kafafen yaɗa labaran Birtaniya cewa ba abu ne mai sauƙi ba a samu wanda zai maye gurbinsa a matsayin shugaban ƙasar, ko da yake ya sake nana ta buƙatar sadaukar da kujerarsa idan har Ukraine za ta samu shiga ƙungiyar tsaro ta NATO. Wasu 'yan jam'iyyar Republican na Amurka sun ba da shawarar Zelensky ya sauka bayan zazzafar cacar baka da ya yi da shugaban na Amurka Donald Trump a fadar White House yayin ganawarsu kan yaƙin Ukraine da Rasha a ranar Juma'a. Zelensky ya ce bisa la'akari da abin da ke faruwa da kuma goyon baya da ƙasar ke samu, yana ganin maye gurbinsa ba zai zo da sauƙi ba. Kalaman na Mr. Zelensky sun biyo bayan taron da wasu shugabannin nahiyar Turai suka yi ne a Birtaniya kan yadda za a ci gaba da nema Ukraine ɗin mafita. Firaministan Birtaniyar Keir Starmer ya ce akwai wani shiri na haɗaka ta musamman ga Ukraine domin ganin ta samu mafita a yaƙin da ke gudana tsakaninta da Rasha. A yau Litinin ne ɓangarorin jagoran jam'iyyar CDU Friedrich Merz da kuma na shugabannin jam'iyyar SPD da za su koma teburin tattaunawa domin duba yiwuwar samar da haɗaka ta sabuwar gwamnatin Jamus. A ranar Juma'a ce aka fara tattaunawar tsakanin ɓangarorin biyu, kuma a yanzu an koma tattaunawar ce da gaggawa bayan cacar baka da ta kaure tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da kuma na Ukraine Volodymyr Zelensky a fadar White House a ranar Juma'a. Lamarin da ya faru dai ya sa wasu ƙasashen Turai fara ganin Amurka a matsayin ƙasar da babu tabbas kanta akan sha'anin ƙawancen tsaro. Bayan wato nasarar da ta samu, jam'iyyar CDU CSU na neman yadda jagoranta Friedrich Merz zai maye gurbin Olaf Scholz a matsayin sabon shugaban gwamnatin Jamus. Jam'iyyar ta Scholz SPD ita ce ta zo ta uku bayan CDU da AfD sun zo a matsayin ta ɗaya da ta biyu. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan DW Hausa. An rufe kusan rabin dukkan makarantu a yau Litinin a birnin Manila na ƙasar Philippines bayan zafi mai tsanani ya ratsa birnin, a cewar hukumomi. Hukumar kula da yanayi ta ƙasar ta yi gargaɗin cewa yanayin zafi ya kai mai haɗari a birnin Manila da kuma wasu yankunan ƙasar biyu. An dai gargaɗi mazauna yankunan da su ƙauracewa shiga rana tare da shan ruwa don rage raɗaɗin zafin da ƙasar ke wato ƙasar da take kudu maso gabashin nahiyar Asiya ke fuskanta. Ana sa ran zafin ranar na yau zai kai maki 33 a ma'aunin Celsius, kuma hukumomi sun ba da shawarar rufe azuzuwa a matsayin matakin rigakafi. A watan Afrilun shekarar da ta gabata dai zafi a birnin Manila ya kai maki 38.8 a ma'aunin Celsius, abin da ya sa aka garkame makarantu da dama. Wasu 'yan fim na Amurka Adrien Brody da kuma Mikey Madison sun kasance cikin 'yan wasa da suka yi gagarumar nasara a bikin bada lambobin yabo na Oscars na bana. Sun samu nasarar ce bayan shirin fim ɗinsu mai suna Anora ya samu galaba har sau biyar akan wasu fina-finai da aka gabatar a gasar ta Oscars. Madison, 'yar shekara 25, ta doke fitacciyar 'yar fim ɗin nan Demi Moore wajen samun lambar yabo ta 'yar wasa mafi cancanta bayan ta fito a shirin na Nora a matsayin budurwar da ta faɗa soyayya da wani ɗan Rasha. Fim ɗin ya kuma samu nasara a ɓangaren wanda ya fi saura kyawun hoto da iya tacewa da dai sauransu. Madison ta kasance 'yar wasa mafi ƙarancin shekaru a gasar ta Oscars ta 2025, kuma ta ce ta ji daɗi matuƙa da samun wato lambobin yabon. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashin Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A rahotannin za ku ji cewa dubban Falasɗinawa sun kasa sallar tarawi a masallacin Al-Aqsa sakamakon samaman da Isra'ila ke yi. Netherlands kuwa za ta mayar wa Najeriya ne wasu kayan tarihi da turawan mulkin mallaka suka sace. To amma dai bari mu fara shirin daga tsamin dangantaka tsakanin ƙasar Trump da kuma ta Ramaphosa. Gwamnatin Amurka ta ɗauki matakin katse taimakon harkokin lafiya ga ƙasar Afirka ta Kudu, abinda ya haifar da tsaro ko kuma tsoro ga miliyoyin mutane, musamman ma masu ɗauke da cutar sida waɗanda ke karɓar magani. Suleiman Babayo na ɗauke da ƙarin bayani.
Dubban shirye-shiryen lafiya da ke faruwa a ƙasar Afirka ta Kudu suna fuskantar katsewa sakamakon matakin gwamnatin shugaba Donald Trump na Amurka na kawo ƙarshen duk wani tallafi ga ƙasar. Tuni gwamnatin shugaba Trump ta sanar da ƙungiyoyin kula da lafiya cewa Amurka ta kawo ƙarshen bada taimakon. Wasu daga cikin ƙungiyoyin sun samu saƙo daga hukumar bada agaji ta Amurka USAID. A cewar Sibongile Shabalala, shugaban masu gwagwarmayan ganin masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki ta HIV sun samu magani, ya tabbatar da ganin wannan saƙo na yanke tallafin Amurka kan harkokin kiwon lafiya. Ita dai Afirka ta Kudu take da adadi mafi yawa a duniya na masu ɗauke da cutar HIV, inda hukumar kula da agaji ta Amurka take da shirye-shirye guda 44 a ƙasar. Yanzu dai akwai damuwa tsakanin 'yan Afirka ta Kudu da suke ganin katsa taimakon tamkar yanke hukuncin kisa ne ga marasa lafiya da suke ɗauke da cutar. Misali, mazauna yankunan karkara na da matuƙar damuwa kan yadda za su ci gaba da samun magani bayan matakin na Amurka. Ƙasar Afirka ta Kudu ta kasance a sahun gaba na sabbin masu kamuwa da cutar, kuma rufe wuraren karɓar magani na Amurka cikin shirin rage taimakon Amurka a ƙasashen ƙetare ya haifar da damuwa da yiwuwar kamuwa da cutar ka iya ta'azzara. Ƙasar Amurka baya ga magunguna tana kuma tallafawa gangamin yaƙi da nuna ƙyama ga masu ɗauke da cutar HIV. Akwai 'yan gwagwarmaya da ke tunanin masu ɗauke da cutar da dama za su gaza samun magani muddin aka tilasta komawa na gwamnati. Gwamnatin shugaba Donald Trump ta Amurka ta ɗauki matakin kan Afirka ta Kudu saboda wata ayar doka kan sake fasalin filaye a ƙasar. Trump ya zargi gwamnatin Afirka ta Kudu da ƙwace filaye daga hannun Turawa sakamakon wata sabuwar ayar doka, abin da ya janyo sanarwar katsa tallafi ga ƙasar. Akwai masu ganin yayin da Trump yake ɓaɓatu kan ayar dokar da bata da wani tasiri, a ɗaya ɓangaren ya ɗauki matakin da zai janyo mutuwar mutane da dama. Afirka ta Kudu tana sahun gaba na wajen da ake gudanar da binciken samun rigakafin cutar HIV. Amma sakamakon matakin gwamnatin Amurka an ba da umarnin rufe cibiyar binciken da tsayar da fara gwajin maganin rigakafin da zai iya ceton rayuwar mutane da lamarin ya shafa. Tuni 'yan gwagwarmaya suka buƙaci gwamnatin Afirka ta Kudu ta ɗauki mataki domin cike gurbi. Ganin zuwa yanzu babu wani jadawalin cike gurbi da gwamnatin Afirka ta Kudu ta samar.
Rahoton Suleiman Babayo kenan. To dubban mazauna yankin gabar yamma da kogin Jordan sun kasa zuwa masallacin Al-Aqsa mai alfarma da ke birnin Kudus domin sallar tarawi sakamakon samaman da Isra'ila ke yi a yankin. Masallacin dai shine na uku a daraja ga musulmin duniya. Ga rahoton da Mahmud Yaya Azare ya aiko mana daga birnin Alkahira.
Sakamakon samaman da Isra'ila ke yi a yankin gabar yamma da kogin Jordan, dubban mazauna yankin sun kasa zuwa masallacin Al'aqsa mai alfarma da ke birnin Kudus, masallacin da shine na uku wajen daraja ga musulman duniya.
An dai gudanar da sallar ashiyan a masallacin na Al-Aqsa da ke birnin Kudus cikin tsauraran matakan tsaron jami'an tsaron Isra'ila waɗanda suka gindaya tarin shingaye don tantance waɗanda za su isa zuwa farfajiyar masallacin. Sheikh Umar Alkisrawi shi ne na'ibin limamin masallacin na Al-Aqsa da ya jagoranci sallar ashiyan a daren farko na watan Ramadan.
لاستقبال أكبر عدد ممكن من المصلين.
Ya ce don tarbar dandazon mutanen da ke zuwa wannan masallacin mai alfarma, musamman a cikin azumin watan Ramadana, mun kakkafa sabbin tantunan da aka sanya musu na'urorin ɗumama ɗaki sakamakon matsanancin sanyin da ake. To amma yanzu galibin waɗannan wuraren sun yi wayan, hatta shi kansa cikin masallacin da farfajiyarsa ba su gama cika yadda ya kamata ba sakamakon irin ƙangin da jami'an tsaron Isra'ila ke sanya wa maniyata. Dama kuma kafin hakan mun yi wa mutane nasiha cewa kowa ya sallarsa inda ya sami iko idan aka killace shi. Mun kuma yi hakan ne don kare lafiyar masallata.
الأمن المصلين والمصليات.
Wasu mazauna birnin na Kudus da suka samu zuwa sallah a masallacin na Al-Aqsa sun bayyana rashin jin daɗin su da irin ƙangi da halin taskun da suke tsintar kansu sakamakon irin cizgunawar da jami'an tsaron Isra'ila ke wa mahalarta masallacin.
أيام ما كناش نقدر نحك راسنا، يعني كانت الناس.
Ya ce lokacin da zaka zo masallacin Al-Aqsa cikin murna da annashawa da nutsuwa da murna kai sallah ya wuce. Domin Yahudawan mamaya ba sa ƙaunar ganin mu cikin sahu-sahu muna sallah, mun yi wa masallacin cikar kwari. A da wannan farfajiyar da gefenta duk cika suke makil da masallata, amma yanzu abin ko kaɗan ba shi da wani armashi, saboda duk inda ka duba irin mu za ka ta gani tsofi. 'Yan mamaya sun hana matasa halartar masallacin, komi yanzu a gaskiya ya canja.
حاليا الوضع مختلف اختلاف جذري.
'Yan kasuwa da ke da shaguna a gefen masallacin na Al-Aqsa su kansu sun bayyana irin mummunan tasirin da killace masallacin da jami'an tsaron Isra'ila ke yi ga tattalin arzikinsu da ma na mazauna yankin baki ɗaya.
كل الضفة الغربية بهاي الأيام تيجي على نابلس تتسوق لرمضان.
Ya ce kusan duk mazauna gaɓar yamma da kogin Jordan a nan suke sayayyarsu, musamman a cikin watan Ramadana, yadda suke jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Su yi sallar Juma'a da ashiyan su samu tarin lada ninkin ba ninki. Kana su sai kayayyaki masu rahusa da ke shigowa daga sassa daban-daban na duniya. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To daga Gabas ta Tsakiya bari kuma mu koma ƙasashen Sahel. Gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ta ƙaddamar da wani shiri na magance matsalolin ilimi da wasu makarantun ƙasar ke fuskanta. Shirin ya ƙunshi ziyarce-ziyarce da ministar ilimi za ta yi zuwa wasu yankuna domin ganin ƙalubalen da ake fuskanta da ido. Wakilinmu Isuhu Mamman ya duba mana ziyarar da ministar ta kai jihar Tawa, ga kuma rahotonsa.
A yayin wannan ziyarar da Minista Elizabeth Sherif ta kawo a jihar, inda ta bayyana irin jan ƙoƙarin da gwamnatin ke yi wajen bunƙasa harsunan gida a makarantun boko. Ministan ta ce mataki ne da zai ba da dama ga inganta ilimi a wannan sabon karni mai tattare da sauye-sauyen zamani.
Burin da ake son a cimma a wannan fanni shine a sabunta tsara darussan koyon karatu da rubutun harsunan gida domin makarantunmu na firamare, tsara darussan koyon karatu da rubutun harsunan gida ta hanyar na'urorin sadarwa na zamani domin inganta tsarinmu na koyarwa.
A dai share ɗaya, wannan ziyarar na zaman kuma wata kafa ga ƙungiyoyin malaman koyarwa da na uwayen ɗiya har ma da wasu ƙungiyoyin fararen fula domin su gana da ministan su kuma shaida mata jerin matsalolin da suke cin karo da su. In ji Bubakar na Hantsi na haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen fula na jihar ta, wato COD.
Kasan gani shi ya kori ji, saboda duk shekara mun gani kamar Tawa tana zuwa utal a cikin karantarsuwa, ai ga kai ga fata, ba a tambayi abin da an ka yanka. Wata dama ta Allah ya musu suma dan su faɗa ma minista ga matsalar da suke ciki. Ni ga gani na wannan ziyara ta minista za ta yi tasiri.
Ministan da ta share kwanaki 2 tana ziyarar makarantun, sai dai kuma ƙungiyoyin malaman suka ce ba a gayyace su ba a ziyarce-ziyarcen, duk da cewar suna da abun da za su gaya ma ministan, in shi kamar da Alhassan Abubakar na haɗin gwiwar Dynamic.
Babban matsalar da malamin makaranta a nan inda muke, musamman jihar Tawa, ke fuskanta ita ce yanayi na tsangwama da rashin mutuntawa. Abu na uku wanda yake damuwar mu shine irin yadda addakwai tsangwama yankunan da suke da tashin hankali. Gwamnati tana sa kaima sosai. To duk lokacin da jarabawa ta zo da akasi, abun kumya ne ga malamin Ko shugaban makarantar yana jin yayi kowa jin nauyi. To yanzu a ƙara da cewa ma in baka yi ba kaza sai an ma kaza, kuma an san da cikin yanayin da kake, wannan kuma shi ma abin duba ne.
Akwai dai jan aiki a gaba duba da yadda wasu ɓangarorin malaman koyarwar ke nuna ɓacin ransu game da wariyar da ake nuna musu, musamman na sashen koyar da Larabci. To shin wai ko ke faruwa? Bubakar na Hanci ya ƙara da cewa.
Yanzu zaka gani an hiddo za a ƙara ma malaman horaswa saboda su dan kware cikin aikin su da suka yi, amma sai ka ga wannan malaman na masu karantar da Larabci ba za ka gani su ba cikin wannan tahiyakin. Sai ka ga an ce ko a ce an mance ba a saka da su ba cikin tahiyakin, duka sashe guda ne. Sai ka ga an hibiya ma wa'ancan fannin Faransanci buƙata bisa ga fannin Larabcin nan. Kenan ka gani shi yasa suke ganin ana musu wariya wadda bata kamata ba.
Ko a watan da ya shuɗe, ministan ta shigo da wani matakin na soke karatu ranar Asabar tare kuma da ƙara wa'adin sauka a sauran kwanakin, matakin da ya raba kawunan uwayen ɗiya. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To kuna tare ne da shirin safe daga nan DW Hausa tare da ni Salihu Adamu Usman. Idan muka nufi Katsina kuwa, 'yan majalisar dokokin jihar ne suka nuna buƙatar gwamnatin jihar ta samar da doka mai tsanani kan masu ƙwacen wayoyin hannu. Buƙatar ta biyo bayan yadda ake samun ƙaruwar kashe mutane ne da kuma jikkata wasu ta hanyar ƙwacen waya. Yusuf Ibrahim Jargaba na ɗauke da ƙarin bayani daga Katsinar.
Mafi akasarin masu ƙwatar wayar matasa ne, sukan fake a lunguna ko kuma wurin ababen hawa su afka ma duk wanda suka gani da waya. Idan bai ba su haɗin kai ba su illata sa. Abubakar Salisu na ɗaya daga cikin waɗanda masu ƙwatar wayar suka illata.
Ina cikin keke NAPEP, wani ya tsaida mu. Mu uku ne tare da yana da wani yaro. Sai aka ce ya zagayo ta gefe na, waya ta na riƙe a hannuna. Kafin ya zagayo ta baya, ashe ya ciro wuka. Lokacin da zai zo waya na hannuna, ya fisge waya na riƙe. Ya ce ba za ka cika ba, wato ba saki ba. Kawai na ji ya daka min wuka. Ga taban tanan da wannan taban zani mutu. Kusan kuɗin ta naira 250,000 na sai wannan waye. A bayan kwana 2 in je banki in cire kuɗi, sai aka ce mana ai babu kuɗi. Na ce a ba ta yiwuwa, ni da na san ina da kuɗi kusan naira 260,000. Aka ce to ai bari a juyo min sikirin ɗin in gani. Ko yanzu ma ƙarfe 8:30 na cire kuɗi naira 6,000 na tura ma wani akawun. So ka gani abu goma da nawa ya haɗe min. Ga dai ciwo an ji mani, ga ƙwace waya an yi, ga kuma sace man kuɗi a cikin akawun.
Saboda irin yadda wannan matsala ta yi kamari ta addabi al'umma a ƙaramar hukumar Funtuwa, dan majalisar da ke wakiltar ƙaramar hukuma a zauren majalisar dokokin jihar, Honorable Abubakar Muhammad Total, ya gabatar da ƙudurin ganin an yi dokar da za ta ɗau matakai masu tsauri domin magance matsalar.
Daga inda na fito, Funtua Local Government, cikin ƙasa da sati 2 an jijjima al'umma rauni garin a ƙwaci wayarsu. Wani yana zaune gaban gidan shi, ya yi alwala yana shirin ya je masallaci sallar magriba. Mutanen nan suka zo suka same shi yana riƙe da wayar shi a hannu, suka caka mishi wuƙa. Nan take mutumin nan ya mutu, suka ɗauki wayar nan suka tafi da ita. Wannan shine dalilin da ya sa na kawo wannan ƙuduri na gwamnati ta ɗauki mataki mai tsauri.
Matsalar ƙwacen wayar dai a jihar Katsina ta shafi harkoki daban-daban na rayuwar al'umma, har ma ta kai ga taɓa ɓangaren tattalin arziki, kamar yadda Kasimu Abdo Saulawa ke cewa.
Wannan matsalar za ka tana haifar mu al'umma cewa kana ji kana gani zumunci zai gagare ka. Kana ji kana gani wani kasuwanci wanda kake gani zaka shiga cikin al'umma ka je ka yi gagare ka. Yanzu misali a nan cikin garin Katsina akwai unguwannin da kai ba za ka ma iya shiga ba, ka fiddo waya ka yi kira ko a kira ka ɗauka ba za ka yi ba. So da haka ina ganin wannan matsala ce wadda hukumomi ya kamata su miƙe tsaye su yi maganinta. A yi maganin zaman banza da rashin tarbiyya.
Fatan al'ummar dai shine a ɗaukar sasan matakai da za su zama izina ga duk wani mai kwacen waya ta hanyar yin hukunci ba sani ba sabo. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To har yanzu dai muna arewa maso yammacin Najeriya. Al'umma a jihar Jigawa da ke Najeriya, musamman ma na yankunan karkara, na kokawa kan yadda dagatai da masu unguwanni ke karɓar na goro kafin yi musu sulhu idan wata matsala ta taso. To daga Jigawar wakiliyarmu Zainab Rabo na ɗauke da ƙarin bayani.
Jihar Jigawa da ke arewacin tarayyar Najeriya jiha ce ta karkara. Mutanen da ke zaune a yankunan karkara sun fi wanda suke cikin birane yawa. Hakan ta sa akan samu matsaloli tsakanin makwabta da kuma zamantakewa na yau da gobe. Ganin cewa in aka samu irin wannan matsaloli, zuwa kotu ne musu wahala. Hakan ta sa suke dangana da masu unguwanni ko kuma dagatai domin a warware matsalolin. Sai dai yayin da ake warware irin wannan matsaloli, akan samu wata matsala da tafi wannan matsalar da suka je da ita girma, wato matsala amsar kuɗi domin kashe magana. Da yau mutane sun nemi ɓoye garuruwansu domin kada allura ta jawo musu garma, amma kuma sun bani cikakken bayani da cewa hakan yana faruwa.
Ni na gani a kaina, tunda ‘'ya'yana guda ɗaya, ‘'ya'yan faccalata guda biyu da aka yi musu kowa 3,000 3, 9,000. Ɗayan ƙanin uban mijinmu shi ma 3,000, ɗaya ɗan wansa.